Ya baka haram. Babi na 12. Bismillahir Rahmanir Rahim. Humaira na nan zaune inda take kanta, sai ga hawa ƙawayen Ruki nan su uku sun iso wajen da take. Salamu alaikum, yaya na ganki ke kaɗai zaune kin kifa kai, lafiya kuwa? Guda ce daga cikin su kenan wacce ake kira Laila ta yi wannan maganar, yayin da Humairar ta ɗago kai da cewa, wallahi dai kam kin ganni kaina ke ɗan yi min ciwo kaɗan. Ya ina mutuniyar ne na ganku ku kaɗai? To mu ma ita muke nema, mun yi tunanin ko kuna tare. Na kira wayar ta har sau uku tana shiga, amma sai ta yi rejecting, daga ƙarshe sai ta kashe wayar. Amma ki kira ta ko zaki sa'a ta amsa. Kamar ya kenan? Ban gane ba. Rukin kika kira ta yi miki rejecting? To bari ni na kira ta din. Wayar ta ɗauko cikin sigar gadara da nuna isa haɗi da ƙwarin gwiwa, ta lalubo lambar ta danna mata kira. Daƙiƙu kalilan na'ura ta fara magana kamar haka. "Hey, number you are calling is switched off. Please try again later. Thank you." Cike da mamaki Laila ta zaro idanu ta dube su. Bata ce komai ba sai ta sake kiran lambar a karo na biyu. Kwatankwacin abin da ta ji a farko shi ta sake ji. Hakan ya tabbatar mata da abin da Humaira ta faɗa gaskiya ne. To ita ko ina ta shiga haka kuma ta kashe wayar ta babu damar a ji ko a ina take? Anya kuwa lafiya? Humaira ta yi murmushi mai cike da takaici sannan ta ce, "Ku kwantar da hankalinku, duk a inda take lafiyar ta kalau, za ta dawo. Wataƙila wani ne ya dame ta da kira shi yasa ta kashe wayar. Anya ko ai da wahala ki nemi Ruki a waya baki same ta ba. Ni dai na fi tunanin ko wani abin ne ya same ta, amma Allah ya kiyaye. Ko da yake addu'a kika yi, amma ni na faɗa muku lafiya lau take kuma za ku gani." To shikenan, Allah ya tabbatar da alkhairi. To wannan ɓangaren kenan. Ita kuwa Rukin na can Usman yana jagwalgwala ta yadda yake so, yana taɓa da gyaɗarsa a kanta. Sai da yayi ya gaji dan kansa sannan ya ɗaga ta. Mintuna kamar 5 tana kwance tana hutawa sannan ta miƙe ta mayar da kayanta. Kallon ta kawai Usman yake ya ƙura mata mayan idanuwan nan nasa yana nazarin yadda ya ji ni'ima a tare da ita. Duk da cewa ya saba harka da mata iri iri, amma wannan ya ji ta ta musamman ce. San bai yi tunanin za ta yi daɗi da armashi haka ba. Lalle ba kowanne abinci ba ne ake gane daɗinsa ta hanyar ganin ido kawai, sai an ɗanɗana. Wannan yarinyar da zahiri da kuma baɗinin duk ta haɗa, babu shakka za mu yi harka da ita sosai. A ran sai yake waɗannan zantukan sambatun. Zuwa can kuma sai ya saki wani arnan murmushi tare da cewa, bari na mayar da ke school, ko maybe kuna da sauran lecture. Murmushi ta yi ita ma sannan ta ce, "As you wish." 10,000 ya lalo ya kama hannunta ya ɗora mata tare da cewa, "Take this and manage it before the end of this month." "Thank you so much, baby. You really made my day so bright." Tun da ya aza mata kuɗin a tafin hannunta ta ji wani arnan daɗi ya kama ta har gabanta sai da ya faɗi saboda tsananin murna da farin ciki. Rungume shi ta yi sosai tana faɗin, "Thanks so much. Don't worry, mun zama ɗaya. Feel free to call me at any time. I'm ready to serve your needs. Na gode." Ire-iren kalaman godiyar da ta riƙa jero masa kenan. Babu shakka saka farin ciki a ran fiye da tunaninta tunda take ba ta taba harka da babban mutum mai harkar arziki ba irin Usman. Tabbas na samu mutumin da zan tattara hankalina a kansa. Hakika duk lokacin da zai neme ni zan amsa masa kiransa, ko me nake yi zan bari har sai na gama da shi. Allah ya kashe ya bani. Tunanin da take yi kenan Usman ya dube ta ya ce, "Tashi mu je na sauke ki ko?" "Okay," ta faɗa tare da kama hannunsa ta miƙe haɗe da manna masa wani ɗan iskan kiss. Sannan suka fito suka nufo wajen da ake ajiye ababen hawa. Shi da kansa ya buɗe mota, ƙofar motar ta shiga, sannan shi ma ya shigo suka fice. Fara tafiyar suke da wuya ta latsa wayar domin ta ga ko ƙarfe nawa, duk da ba wata daɗewa suka yi ba sai ta ga waya a kashe. Bata yi mamakin ganin hakan ba domin ta manta a wani hali ta ijiye wayar, kunna ta kawai ta yi. Usman ya dube ta fuskarsa cike da murmushi ya ce, "Sai yaushe kenan za mu sake haɗuwa?" Cikin sigar shagwaba irin ta 'yan bariki ta ce, "A yanzu ma ba na son mu rabu da kai wallahi." Yi dariya sannan ya ce, "Kada ki damu. As you say to where one now, so anytime za mu iya haɗuwa." "Haka ne, amma ba na son ka tafi ka bar ni." Tana fada ta ɗauki wayarsa ta saka masa lambar ta ta miƙa masa sannan ta ci gaba da cewa, "There's one thing da nake son na tambaye ka shine, shi menene matsayin Humaira a wajen ka?" Ya dan yi dum bai ce komai ba tsawon dan wani lokaci. Ruki ta ci gaba da magana. "Ko baka ji ni ba ne ba?" Murmushi ya saki tare da cewa, "To ba haka ba ne, just tana kusa da anguwar mu ne shine muke dan gaisa, but I am not interested." Cikin gane yayi. Ruki ta sauya yanayin ta kaɗan sannan ta ce, "Ba komai, ai mata ce, idan ma kana da ra'ayinta daidai ne. A hanya za ka sauke ni samu keke NAPEP ya karasa da ni, kada kawaye nasu gan mu tare. Wasu sun gane ka sun wancan ranar."
Hakan kuwa aka yi, dama shi ma tunaninsa kenan, yana gudun kada Humaira ta sake ganin shi. Don haka suna hawa kan titin BUK, yar tafiyar kalilan suka yi, nemi waje ya fakin tare da tsayar da wani mai adaidaita sahu. Tana fitowa daga motar ta shige adaidaita sahun. Shi ko Usman ya juya ya nufi gida abinsa. Usman kenan, ƙuda baka haram. Wannan shine Usman, kuma kaɗan kenan daga irin miyagun halayensa. Nan da nan mai adaidaita sahu ya iso da Ruki makaranta. Cike da fara'a fuskar ta ta shiga cikin makaranta. Kai tsaye wata majalisa ta su ta nufa, da yake ta duba agogo lokacin lakca ta gaba bai yi ba. Don haka tana da yaƙinin mutanen nata suna tun ana ta cigiyarta. Suna hango ta aka fara shewa da murna. "Aya, ina kika shiga ne? Daga fitowa sai mu neme ki sama ko ƙasa, kuma kin kashe wayar ki, wallahi har kin fara sa mu tunani." Dariya ta kwashe da ita tana faɗin, "Haba my babies, ku kwantar da hankalinku, lafiya ta kalau. Wani uncle ɗina ne yayi mini waya wai ya shigo Kano, shine ya ce na zo mu gaisa kafin ya wuce." Laila ta yi tsalle haɗe da ihu ta ce, "Wow, Hajiya ta, ki ce yau aljihunmu a cike yake. Ai dama tunda na hango ki kina sakin smiling na san da dawa ta yi nama, sai a bamu nama kasan." Laila kenan, ke dai baki da zance sai na kuɗi. Kuɗi ai abin so ne Hajiya ta, kuma shine ma sai ki tafi ke kaɗai don kada mu ma mu samu wani abin a wajensa. Baki da kirki wallahi. A haka ma za ki ce, ai na ga lokacin duk ba ku fito ba kuna aji, kuma ya ce mini akan hanya yake yana sauri. To ai shikenan, yanzu dai mu je cafeteria kawai, dama yunwa muke ji. Haba, me kuma cafeteria? Ku zo mu je hostel kawai na yi mana girki mai daɗi. Hakan aka yi ko, domin wannan kuɗi da Ruki ta samu, duk da ba su san ko nawa ba ne, ba su isa su ci su ba, sai idan za ta sayi wani abin su ma su ci a dalilin haka. Hostel suka rankaya suka fara shirya wata haɗaɗɗiyar indomi da kifin gwangwani. Humaira dai tana zaune a wannan waje da ƙawayen Rukayya suka same ta. Ta haɗa kai da gwiwa, sam hankalinta ya gaza kwanciya. Kiran layin Rukin ta sake yi ko Allah zai sa ya shiga. Cikin sa'a kuwa ta ji ta fara ruri. Ruki na ganin sunan Humaira a gilashin wayar ta gabanta ya dan faɗi kaɗan. Da kamar ba za ta ɗaga ba, amma sai ta amsa da cewa, "Yaya aka yi ƙawata, kina ina ne? Ko ta samu ne shine kika guje mu?" Wani kududin bakin ciki da takaici ne suka taso wa Humaira. Basarwa ta yi ta ce, "I din ke kina ina? Baki ga kira na ba har sau uku kina rejecting, daga ƙarshe ma sai kika kashe wayar. Anya kuwa ba matsalar network ba ce? Wallahi ni ban ga kiran ki ba kuma ban yi miki rejecting ba. Ta ya ma zan kashe miki waya? Kin ga yanzu dai ki zo hostel, muna tare da Sulaila." "Okay, to ga nan." Ruki na aje waya Laila ta ce, "Hala Humaira ce ko? Ita ce mana take korafin wai ta kira ni na kashe mata waya. Ni kuma wallahi ko kiran ma ban gani ba bare na yi rejecting. Ai kam dai ɗazu muna tare da ita muna cigiyar kini ma har kiran naki yayi a lokacin a kashe kuma muka ji wayar taki." To ai sai kun san yadda network yake, kuma tare da mutum gaba da gaba ma sai ka kira shi a ce maka a kashe wayar take. Mintuna kamar 2 zuwa 3 sai ga Humaira nan ta iso hostel din. Tana shiga idan ta akan Ruki, murmushi Rukin ta sakar mata tare da cewa, "Sarkin complain, kamar baki san sharrin network ba." Humaira ta dan taɓa baki sannan ta ce, "Matsalar network kuma sai a neme ki a rasa cikin makaranta kaf, wallahi akwai inda kika je." Dariya Ruki ta yi tare da cewa, "Eh mana, na dan fita ne, uncle ɗina ne ya zo shine yayi mini waya na je muka haɗu." Kutumilesi, lalle wannan ta yaga mini wajen haɗa zance da iya ƙarya. Yanzu na tabbatar da abin da idanuwa na suka gani gaskiya ne, ita ce Usman ya ɗauka suka fita. A zuciya Humaira ta yi wannan maganar yayin da bugawar zuciyarta ya ƙaru da sauri, wanda hakan ya so ya bayyana ɓacin rai a fuskarta. Wani zazzafan nishi ta ja tare da dafa goshi. "Lafiya dai?" Ruki ta tambaye ta cikin sigar firgici, yayin da Laila ta waigo ta karɓe zancen da cewa, "Wai Humaira, har yanzu kan bai lafa miki ba? Ki je ki sha magani mana." Ruki ta ce, "Au, kan take ciwo? Bari ina da maganin ciwon kai sai na baki, sannan Allah ya sauke ki, dan kwanta ki huta." Humaira na ta cije lebe ta ce, "Kada ki damu, ki bar shi ma, na gode. Bari na je wajen Binta a kaf ɗin Sadiq, wataƙila ma gida za mu tafi tunda lakca ɗaya ce ta rage mana, kuma ba lalle ba ne malamin ya shigo." "Ok, to shikenan, ki kula sosai fa, Allah ya sauƙi." "Amin," Humaira ta faɗa tare da ficewa daga ɗakin. Shege, an faɗa miki ni ɗin ta wasa ce, baki ga komai ba ma, sai ya daina sauraron ki kwata-kwata, a lokacin zaki san wace curiki. Ko matar aure ce ta sake ne ya hulɗa da mijinta, idan bata yi da gaske ba sai ya rabu da ita. Domin inda zai shige ni sannan ya shige ya kuma to zai ji ta a bushe kamar dussa. Bare kuma ke budurwarsa wacce ba auren ki zai yi ba har Tashi hankalinki saboda ke sakarai ce. Zantukan da Ruki ta yi da zuciyarta kenan kafin Laila ta katse ta da cewa, wai mu ma ba za mu koma lakcar nan ba kawai tunda babu tabbacin za a yi ta. Ni dai na gaji. Ragowar ma suka amsa da to ai kenan sai mu huta kawai. Nan dai suka gama girkin nasu suka ci suka sha suka yi tambalelan su san ransu babu mai kwabar su. Bayan Humaira ta bar wajen suruki, wani wajen ta samu ta zauna ta kira Usman ta ji shi kuma me zai faɗa mata, wace ƙarya zai haɗa domin ita dai ta gama yanke masa hukunci. Ta kira sa lokacin yana gida yana kwance abinsa. Ɗaukar wayar yayi sannan ya shiru takalman sai ya fito waje ya shiga cikin motarsa. Kafin ya kai ga amsawa ta yanke nan take bita. Tana amsa ya ce, don Allah ki yi haƙuri kin ga ban kira ki ba ko wallahi ɗazun nan wani kes ɗin hatsari ne aka kawo ofishinmu kuma ni aka ba wa na yi handling ɗinsa shi yasa kika ji ba ni da natsuwa a lokacin. Dama na san wannan mutumin akwai ƙaryar da zai yi don ya kare kansa. Ya wani ma ya rawa bare ɗan makaɗa, wani ma ya iya shirya ƙarya bare kuma ɗan sanda. Daraja ɗaya kace ina ganin kimar ka amma da sai na ƙaryata ka yanzun nan. Haron ta yi wannan zancen sannan ta ja dogon numfashi ta fesar da wata iska mai cike da ɗumi ta ce, ikon Allah kuma shine na ji har da nishin mace a wajen amma kuma babu hayaniya. Yayi dariya tare da cewa Humaira kenan ai wacce aka buge din ce wata budurwa ce wallahi ta sha wahala sosai wannan nishin da kika ji su ma ta yi ne. Mu mun yi zaton ma ko mutuwa ta yi amma alhamdulillah da muka kai ta emergency ta farfado bayan da likitoci suka hau kanta. A yatsu da Humaira ta ce to Allah ya kyauta ya kuma kiyaye gaba amin ya Allah ya karatun kun tashi ne ko kina school din? Ina makaranta amma mun kusa tashin. Ba dan ina busy ba ai da na zo na ɗauko ki. Murmushin takaici sai tare da cewa haba ba komai ka bar shi ma kawai mai a daidaita sahun da yake kai mu kuma ya ɗauko mu kullum yanzu ma na san yana kan hanyar zuwa na gode. Oke yayi kyau da fatan dai babu wata matsala kun. Babu komai dama dai na ga kamar motar ka ta shigo makarantar mu an ɗauki wata ɗaliba a ciki shine hankali na ya tashi sosai amma tunda ka ce ba kai ba ne shikenan. Tuntsirewa ya da dariya sosai a zahiri domin ya kwantar mata da hankali amma a baɗininsa gabansa ne ya yanke ya faɗi tare da yin tunanin ashe ta ganni to lallai sai na sauya taku. Humaira ta sauya murya cikin shagwaba ta ce dariya ma kake mini ko? I'm sorry baby na aike ce da abin dariya ita mota abin nasara ba ni kaɗai ba ne mai irinta kuma makaranta waje ne na jama'a babu irin waɗanda ba za ki gani ba. Ki kwantar da hankalinki kin ji I wish you all the best. Ya karasa maganar da huro mata kiss duk wannan zantukan da rarrashin da yake mata a banza domin ta riga ta ga abin da ta gani. Don haka da matsayinsa ya ragu a wajenta. Haka nan ta ci gaba da zama ita kaɗai kamar mayya zuciyarta na ƙara turnuƙewa da damuwa har zuwa lokacin da za su shiga lakta ta ƙarshe a ranar. Binta ta baro wajen Sadiq ta nufo ajin kan hanya ta iske Humaira nan suka rankayo tare Binta na tambayar ta yaya ciwon kan da fatan ya lafa miki? Da sauƙi ya daina. To Allah ya ƙara sauƙi Allah ya sa ka fara ce ina kawayen naki ko suna cikin ajin ne? Suna hostel watakila sai an jima za su ƙara su. Haka dai suka isa ajin ba jimawa malamin ya shigo sai dai cikar ajin ba sosai ba saboda malamin bai cika zuwa ko da yaushe ba sannan kuma lakcar ta yi yammaci sosai. Wasu ɗaliban ba su cika tsayawa ba bugu da ƙari kuma one credit course ne sannan elective ne awa ɗaya malamin ya fita. Ana tashi su Humaira suka fito daidai lokacin mai adaidaita sahun su ya zo da yake dama ya san lokacin da suke tashi kai tsaye suka shiga ya nufo gida da su. To a ɓangaren Anti Sakina dai ana iya cewa sai son barka. Domin Allah ya saka mata nasibi a harkar kasuwancin da ta fara. Ciniki take sosai ta haɗa kastomomi da yawa. Ana siyan kayayyakin matuƙa kama daga masu sayan ɗaiɗaiku da masu haɗa kayan lefe. Duka dai babu wanda babu. Cikin nan kankanin lokaci sunanta ya fara amo sosai yana kaiwa wuraren da bata yi zato ba. Hakan ya sa wata rana suna zaune tare da Anti Zahrawa a wajen aiki suna hira. Anti Sakina take neman shawarar ƙawarta ta inda ta ce, wai ni kin san me nake son yi kuwa amma dai sai mun shawarci Yaya Ahmad tukunna. Ina son na yi wa business ɗina registration CAC ne. Ko yaya kika gani? Anti Zahra'u ta ce tabbas wannan tunani ne mai kyau. Kin riga ni furtawa kika yi amma abin da ke raina kenan ina son na faɗa miki. Tana rufe bakinta sai wayar ta ta fara ruri tana duba ta ga sunan Yaya Ahmad kafin ta daga ta ce kin gama Yaya Ahmad din ne? Ta faɗa sannan ta amsa tare da kare wayar jikin kunnenta ta ce Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah kina wajen aiki ko? Ta amsa masa da cewa eh ina can yaya aka yi? Kin ganin nan zan kai Farida asibiti ne ina jin watakila haihuwa ce ko zaki nemi izini wajen principal ɗinku ki zo yanzu?
Cikin firgici marar tsanani ta ce, "To shikenan, insha Allah ga hannun yanzu kuwa. Ka sanar da Hajiya ne?" "A'a, ban sanar da ita ba saboda ciwon kafar ta, bana son ta ce za ta zo, ke ɗin ki zo kawai." To ga nan, ta faɗa tare da janye wayar daga kunnenta ta sauke numfashi. A firgice Anti Sakina ta ce, "Yaya dai, lafiya? Menene ya faru?" "Matar Yayi Ahmad ce take naƙuda, shine ya ɗauke ta zuwa asibiti. Bari na je tun da bai faɗa wa Hajiya ba." "Subhanallah, Allah ya sauke ta lafiya, Ubangiji ya bata mai sauƙi. Sai mu tafi tare ku." "A'a, ki bar shi ma, kin san halin wannan sabuwar principal din. Yan sai ta yi zaton ƙarya muke yi, dama ta sanya mana ido, za mu yi waya kawai." Nan da nan Anti Zahra'u ta fito ta nemi izinin shugaban makarantar ta fice. Kai tsaye ta nufi Intercontinental Hospital. Dama shine asibitin da suke zuwa duk wanda ba shi da lafiya a danginsu. Tana isa ta iske Yaya Ahmad yana zaune a reception ya haɗa kai da gwiwa. "Yaya Ahmad, yaya mai jikin?" Ya ɗago da cewa, "Har kin yi? To alhamdulillah, tana can labour room." "Ikon Allah, dama ta daɗe da fara naƙudar ne?" "To, tun jiya dai take ce mini ba ta jin daɗin jikinta. To dama yau ne cikar EDD ɗinta. To Ubangiji Allah ya buɗe idonta lafiya, amma gaskiya ya kamata ka faɗa wa Hajiya." "A dama yanzu nake son idan kin zo sai na je na ɗauko ta. Na san idan na yi mata waya to cewa za ta yi za ta fito ta taho da kanta." "To shikenan, ka je ɗin, ni ina nan." Fitowa ya nufi inda ya aje mota, ya buɗe ya shigo ya fice. To a can ɗakin haihuwa kuwa matarsa Farida ce take kan gwiwa. Likitoci na kanta suna da kolin basirarsa, amma abin sai dai hamdala. Alamu sun nuna haihuwar na son zuwa da gardama. Bayan likitocin sun yi binciken su na ilimi, sun gano cewa ta fara naƙudar ne tun kusan awanni 8 da suka wuce, a tsaitsaye take yin ta ne. Sun yi 'yan dabarun da za su iya yi, amma dai shiru. Yaya Ahmad na isa gida bayan sun gaisa da hajiyarsu ya ce, "Dama Farida ce tana asibiti tare da Zahra'u, ina jin watakila haihuwa ce ta zo mata, EDD ɗinta ya cika yau." A ruɗe hajiyar ta miƙe tare da cewa, "Ku tafi, ai ba zama za ka yi ba." Ganin yadda take neman rikicewa ya sa shi cewa, "Hajiya, ki kwantar da hankalinki, babu matsala fa. Dama za ki zauna kawai, ba sai kin je ba tun da Zahra'u tana can kuma baki da lafiyar kafa." Ko sauraron maganar da yake bata yi ba, ta fito daga falon tana takawa da kyar ta nufi wajen mota. Allah tilas shi ma ya fito ya bi bayanta, domin ya san babu abin da zai hana ta zuwa asibitin nan, ko da rarrafe ne sai ta je. Bude mata ƙofar motar yayi ta shiga, shi ma ya shiga suka nufi asibitin. To bayan barin Yayi Ahmad asibitin, Anti Sakina ta kira Anti Zahra'u. Lokacin da ake tashi daga makaranta ta ce mata ga ta nan zuwa asibitin. Mintuna ba su fi 5 ba da komawar Yayi Ahmad da Hajiya, sai ga wayar Anti Sakina ta kira Anti Zahra'u. Ta ce ta fito ta yi mata iso zuwa cikin asibitin. Suna shiga Anti Sakina ta gaida Hajiya cikin matuƙar ladabi da girmamawa, sannan suka gaisa da Yaya Ahmad, ta yi musu ya mai jiki. Guri ɗaya suka zauna su biyu, wato Anti Zahra'u da Anti Sakina. Yaya Ahmad ma shi da Hajiya suka zauna waje ɗaya suna zuba idanu su ga likitocin sun fito musu da albishir mai daɗi. Kusan mintuna 30 suna nan babu likitan da ya fito wajensu. Zuwa can sai wata daga cikin masu duba Farida ta leƙo ta ce da Yaya Ahmad, likita yana son ganin sa a ofis. Cikin sauri ya miƙe ya nufi ofis ɗin babban likita. Bayan ya shiga suka gaisa da likitan, ya ci gaba da dube-duben wasu takardu yana rubuce-rubuce kusan mintuna 5, sannan ya dubi Yaya Ahmad ya ce, "Ranka ya daɗe, mun yi duk abin da ya dace, amma haihuwar nan bata zo ba. Bincike ya nuna Farida ba za ta iya haihuwa da kanta ba." "Subhanallah, subhanallah, to yaya za a yi kenan, dakto?" "Ka kwantar da hankalinka, babu damuwa, tiyata za a yi mata. To babu matsala kuma, insha Allah babu wata matsala, yanayin halittar ƙugunta ne haka. Akwai mata irin ta waɗannan wanda ba sa taba iya haihuwa da kansu saboda ƙugunsu baya buɗewa lokacin da za su haihu. Ƙugun mai ciki na buɗewa lokacin da za ta haihu. Hakan ne ke ba su damar haihuwa cikin sauƙi da kansu." Hakan dai dakta ya ta yi wa Yaya Ahmad bayanai. Daga ƙarshe Yaya Ahmad ya sanar da hajiyarsu ba su da wani zaɓi face wanda likitan ya ba su. Don haka nan take Yaya Ahmad ya rattaba hannunsa tabbatar ya amince a yi wa matar tasa aiki a ciro jaririn. Cikin sa'a da nasara aka yi aikin lafiya, aka zaro jaririya kyakkyawa mai kama da Anti Zahra Usak, tamkar an tsaga kara. Na aka sallame su misalin ƙarfe 5 na yammaci. Sai a lokacin Anti Sakina ta komo gidanta, tana can asibitin har sai da aka gama komai. Bayan kwana 2 da yi wa Farida operation sai ta fara wani zazzafan zazzaɓi. Nan da nan suka koma asibitin, cikin ɗan ƙanƙanin lokaci jikinta ya rikice. Bata cika awanni 2 ba a asibitin rai yayi halinsa. Ta ce gagarin kwananta ya ƙare, ta yi kyau, Allah ya ji kanta. Wannan mutuwa ta Farida ta zama babban tashin hankalin da suka jima ba su ga irinsa ba. Kai tun mutuwar Alhaji Abban Siyaye Ahmad ɗin rabon da wani abu ya kiɗa masu. Kowa da kowa, Yayi Ahmad, Anti Zahra'u, Hajiya da sauran dangi, babu wanda bai yi kuka ba.
Kuka sosai sun shashi har aka rasa wanda zai rarrashi wani, saboda da tsananin kuka sai da idanuwansa suka rikide suka sauya kala suka yi jajir, sannan fuskokinsa suka kumbura suka yi sintim. Har aka yi bakwai Hajiya bata daina kuka ba. Ana zaune sai dai a ga hawaye na kwaraya daga fuskarta. Farida ta kasance yarinya mai tsantsar tarbiyya da biyayya ga ilimi da natsuwa ga kunya. Auren zumunci suka yi da Yaya Ahmad, 'yar ƙanan Hajiya ce wadda Hajiyarta ta ɗauko ta tun lokacin da aka ɗauke ta daga nono. A hannun Hajiyar ta girma, karatunta da komai a nan ta yi shi. A lokacin da ta gama makaranta, Hajiyarta ta yi wa Yaya Ahmad ta ya aure ta, babu musu ya amince, dama yana son ta sosai daga yadda yake bata kulawa da wasannin da suke yi irin na al'adar Bahaushe da ake ce wasan ɗan mace da ɗan namiji. Sun shaƙu sosai fiye da tunanin duk mai tunani, amma mai rabawa ta raba sosai haƙuri. Muna fatan Allah ya mayewa Yaya Ahmad da mafi alkhairi, amin. To mai saurare, bari mu dakata anan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.